Cewar yau ba za mu samu gabatar da karatu ba a wannan majalisi na hadisi, sakamakon muna tare da ɗaya daga cikin 'yan uwa kuma malamai aminai abokan gwagwarmaya, a Shek Ibrahim Aliyu Kaduna, wanda ya tattaki tun daga garin Abuja ya shigo nan garin Gombe. Muka ga dacewar wa ainihin a roƙi alfarman shi na farko ya gabatar mana da sallar Juma'a bisa shawara da muka yi da ɗan uwa kuma aminin mu Profesa Abdullahi Baffa Garkuwa. Malam kuma ya amince da wannan request, ya babu sallar Juma'a a yau a masallacin Usman bin Affan da ke bypass, wanda aka fi sani da masallacin Hajas. Muka kuma sake roƙon malam ya kawo mana ziyara wannan majalisi na karatun hadisi don mu amfana da baiwa da Allah ya mishi da wani ɓangare daga cikin kuma ilimin shi na malam ya amince. Muna godiya bisa wannan karramawa da malam ya mana, wa jazakallahu khairan. Kai tsaye za mu shiga cikin abin da ya tara mu a wannan wuri bisa tsari da sunna. Kafin mu gabatar da malam, zan kira babban Alaramma gwani Jamilu Bafayo ya zo ya rera mana karatun Alƙur'ani na wasu ayoyi, mu yi tawassuli da wannan Ƙur'anin don neman albarka a wannan zama da za mu yi, da neman kuma albarka Alƙur'ani a cikin rayuwarmu da ma bayan rayuwarmu. Zan kira Alaramma, falyatafaddal mashkuran ma'ajura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي، إن ربي لطيف لما يشاء، إنه هو العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت ولي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله. شكرا.
Allah suna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ta'ala rayuwa albarka. Na san da dama daga cikin alaramomi a nan sun san shi, wasu waɗansu ko ba san shi ba, suna cikin manya-manyan alaramomi a nan Gombe da Allah mana baiwa da su. Shugaban makarantar Al'iman ne ko Al'isan ne? Al'iman, kuma ɗaya daga cikin limaman mu na Juma'a na masallacin Usman bin Affan. Malam, Allah saka da alkhairi. Kai tsaye insha Allah zan kira malam dan abin da ya tara mu a wannan wuri. A wanda zan kira kuma shine babban bakon namu, ɗaya daga cikin manyan malaman mu na Abuja, a Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna. Faltafaddal mashkuran ma'ajura. Ina ganin alama.
Wannan suna abubuwan kuma sai a hankali.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya mana gamdakatar, ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana, kuma daidai wannan lokaci ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka da ke nan a masallacin Miyatti ko a nan jihar Gombe, Najeriya, domin a ɗan faɗakar da juna dangane da abin da ya shafi wannan addini namu. Mada da za mu magana ko gaba da za mu magana a kanta insha Allah ta'ala, ko taken muhadara shine al-ghazwul fikri al-garbi ashaddu min ghazwi silahi, wato yaƙi, yaƙar ƙwaƙwalwa, yaƙar tunani wanda kafiran yamma suke mana ya fi tsanani akan yaƙin makami. A wani lokaci idan suka yaƙe tunanin namu, sai mu koma muna kashe kanmu, suna zaune suna kallo. Idan suka yaƙe tunanin, suka canja mana tunani, su mai da ɓangare su ne maƙiya ɓangare, kuma wannan da gangan suke yi, sai su koma kamar can su zauna suna kallon mu muna yaƙi. Kafin in zo wurin, in baka gane ba, a yanzu ka duba Sudan, musamman a satin nan, wasu bidiyo da suke bayyana, mutum ya zo ya tadda mace a ƙauye zaune da 'ya'yanta ta rungume su, ya ware ta, ya sa bindiga ya harbe ta, ya harba 'ya'yan. Shi yasa ranar tashi alƙiyama akwai kallo. Ka rasa da shi da matan nan addinin su ɗaya, kuma ko da addini ya raba ku da mutum, wa ya ce ka kashe shi ba dalili? Kana da dalili na shari'a? Babu inda musulunci ya ce ka kashe Kirista. Har yau mun tambaya a kawo wurin, ba kawo ba, babu ne. Inda akwai da an kawo. Ba inda musulunci ya ce ka kashe Kirista. Abinda ake nema wurin ka, ka gamsar da Kirista ya fahimci musulunci ya shiga. Idan ka gaza, ka koma gefe ka zauna. Idan ba zuwa ya zai kashe ka ba, ba ka da hurumin kashe shi. To wannan addini ma ɗaya. Idan kun ga wani bidiyo shi ma mai ƙazanta, wanda aka tara wasu farin kaya sama da mutum 20, 30 lokaci ɗaya, an zaunar da su a matsayin kamammu, sojojin nan suka sa bindiga ɗaya bayan ɗaya suka harbe su. Me dalili? Wancan yaƙar tunanin, an yaƙe tunaninsu. ‘Yan uwansu na addini, ‘yan uwansu na jini, ‘yan uwansu na gari, an ce ba ‘yan uwansu ba ne. So da haka tunani, tun da Bature ya gano mahimmancin tunani, yake ƙoƙarin kama tunani. Duk abin da zai ɗora da tunani ne aka zo inda aka zo. Idan baka san mahimmancin tunani ba, ka juya gefenka ka kalli duk wani abin da za ka kalla da ya shafi waɗannan na'urori, an yi su ne da me? Da tunani. To don haka tunani yana da mahimmanci. To idan aka yaƙi tunanin mutum, sai ya koma raƙumi da me? Eh, a kila ko Fulatanci aka fi jiya nan ko? To Allah muke roƙo ɗora muka daidai. Haƙiƙa Allah ya halicci mutum. Da ya halicci mutum, sai Allah ya sanya masa hankali, yudriku bihil ashiya ko yudriku bihil umur, wanda da wannan yake gane al'amura, yake bambancewa tsakanin abu mai amfani da mai cutarwa. Da mai kake gane abin da zai amfane ka? Da tunani, da hankalinka. Muna ganewa ko? Me bambancin ka da mahaukaci? Me bambancin ka da mahaukaci? Hankali. Haka ne? Me yasa mahaukaci yake cin abincin da ya lalace? Saboda ba ya da hankali.
Mun fahimci matsalar? Ba ya da hankali, shi mahaukaci ne. Allah ya cire masa ni'ima ta me? Ta hankali. Don haka za ka ga yana cin rubabben abinci a bola. Kai kuma me yasa baka ci? Saboda ka san in ka ci zai yi me? Zai cutar da kai. Kai Allah ya azurta ka da ni'ima ta me? Ta hankali, wanda kake bambancewa bainan nafi wa dar. Kai da hankalin ne shine ma'auninka. Ka iya gane abin da yake mai amfani da abin da yake mai cutarwa, wa salih wal fasid, da abin da yake mai kyau da abin da yake ya lalace. Idan ka dubi faɗin Allah ta'ala, qul inna ma a'idukum bi wahida an taqumu lillahi masna wa farada, sai Allah ya ce me? Thumma tatafakkaru. Thumma tatafakkaru, sannan ku yi me? Ku yi tunani. A wata ayar Allah ya ce awalam yatafakkaru, shin me yasa mutane ba za su yi tunani ba? Sai Allah ya kawo magana me? Tunani. A wata ayar idan Allah ya magana sai ce kazalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum tatafakkaru. Allah yana muku bayanin ayoyinsa don ku yi tunani. Wani wuri kazalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkaru. Wai wannan tunanin da Allah yake ta magana akai me shi? Jama'a muna ganewa? To shi muke so mu yi magana akan sa. Shi yasa idan ka karanta ɗan ƙaramin littafin nan, ƙarami a wajen hajami taba'an, amma babba kuma a wajen ilimi, littafin tarbiyya ala manhaji ahli sunnati wal jama'a, at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan ka kalli tarbiyyarsa, yayi karatu ne akan matasa, don babu wanda ya fi wahalar tarbiyya irin matashi. Ana ganewa ko? Musamman wanda yake tashan balaga, ɗan shekara 14 ko 15 zuwa 25. Duk duniya in kun lura da su ake amfani a cimma abin da ake so a cimmawa. Idan gobe ana so a rusa ƙasa, sai wani ya fito gidan talabishin, ba a adalci a ƙasar nan, ana wahala, ya kamata mu fito mu yi zanga-zanga. Idan ba ku da hankali sai ku ɗauka masoyinku ne, sai ku fito. Kuna fitowa a nuna muku ya kamata a ƙona CBN, gidan gwamnati ma ku kwaɗe shi, can ma ku bige ya lalace, can ma ku rushe shi, duk wani wuri mai amfani sai kun ƙona kayanku da hannunku. E, shi wakilin Yahudawa ne, ejen ne, ba wato aikin suka bashi ya zo ya tunzura ku, ku je ku ƙona College of Education, ku ƙona Federal University, ku ƙona kaza, ku ɓalla kaza, ku rusa kaza. Ƙasa ta rushe ta koma matalauciyar ƙasa. Shi ne abin da suke faɗa cikin Khatarul Yahud, wancan protocolat. Suka ce idan mu muke sanya duk wannan bala'i wanda za a wayi gari ɓangare, wato yakfi an yi wuta sha'abul hukumun zatiyu fataratan wajiza. Ba mulkin kai suke so ba, ku ba su mulkin kai, ku yi musu talala fataratan wajiza, ɗan lokaci kaɗan, ku ɗan miƙa musu mulkin. Me yasa? Likai yasira hadha sha'abu ru'a'an bila tamyiz, sai al'umma ta koma ru'a'an, marasa hankali, bila tamyiz, ba sa iya bambance daidai da kuskure. Daga lokacin da aka ba mutane yancin kai ko sunan yancin kai, tabda'ul munaza'atu, daga nan za a fara jayayya. Ai an san jayayya, wannan ya fito rediyo ya soki wannan, wannan ya soki wannan, wannan ya ɓata wannan. Wal ikhtilafatu, saɓani ya shigo. Wannan saɓanin da wannan hayaniyar da ka ji yau, wannan ya fito ya zagi wannan a rediyo, gobe wancan ya taɓa wancan a jarida, ba shi muke gani yau da gobe ba. Duk yaƙin da ka gani a Sudan da Libya da ko'ina da haka ya fara. Madugun gwagwarmaya ya soki shugaban ƙasa, jarida ta ɗauka. Magoya baya sun soki kaza, jarida ta ɗauka. Tabda'ul munaza'atu wal ikhtilafatu. Suka ce muna can gida Ingila, muna can gida America, muna can gida Faransa, kan uwar gami muna zaune, mun riga mun cinna wutar ta kama, amma tana ruruwa a hankali. Waɗannan masu maganganu a jaridu, da mai jarida kaza da mai jarida kaza, duk mu muka ɗauki nauyinsu. Eh, za ka ga suna kashe kuɗi, suna hawa manyan motoci, baka sanya aka yi ba, a'a, suna da inda suke aiki. Wannan ɗan saɓanin da zai fara, al-ikhtilafatu, wato tabda'ul munaza'atu wal ikhtilafat allati sar'ana ma tatafaqamu. Ana nan abin sai ya fara girma, sai ya tashi daga soke-soke zuwa aiki da hannu.
Tabda'u al-munaza'atu wal ikhtilafatu allati sar'ana ma tatafaqam fatasira ma'arika ijtima'iyya. To an zo wurin sai ya zama yaƙin cikin gida, fatasira ma'arika ijtima'iyya, sai ya zama yaƙin basasa. Wa tandali'un niranu fi duwali, sai a wayi gari wuta ta ruru a ƙasa. Idan ƙasa muka cinna mata yaƙi, wa yazulu afaruha kullu zaman, duk wani abu mai amfani a ƙasar zai gushe. Kun ƙona jami'a ku da kanku, kun ƙona CBN da kanku, kun ƙona sakatariya da kanku, kun ɓalla kaza da kanku, kun ƙona kaza da kanku, kun yi kaza, duk kun lalata. Wa tandali'un niranu fi duwali, komi suka ce wa sawa'un an hakati dawlatul hazahiz dakhiliya. Wannan rikicin da muka cinna wa Sudan, da wanda muka cinna wa Libya, da wanda muka cinna can da can, rikicin ya murkushe ƙasar, ta gama karyewa, ƴaƴanta sun karya ta. Am aslamatal hurubul ahliyati ila aduwwin khariji, ko dai wato yaƙin cikin gida ya kawo ta zuwa ga maƙiyi na waje, mu kenan. Idan ma ba ku gama kashe kanku ba, sai a ce ya kamata, sai su ɗauko ɗaya daga cikin ejen su ce wane je kai magana, ya kamata Majalisar Ɗinkin Duniya ta shiga faɗan nan, saboda kada su shiga faɗan a ce sun shiga faɗan, sun shiga ma wata ƙasa al'amarinta na cikin gida. To ba za su farko ba za su shiga ba. Ban san ko kuna fahimtar me nake magana ba. Don haka sai a samu wani sai ya fito ya magana a matsayin shi na shugaban kaza ko tsohon kaza ko tsohon kaza ko tsohon ma'aikaci kaza, sai ya fito a matsayin shi na wani dattijo dan farfarin gashi, sai ya ce to muna kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya kada ta sa ido ana ta kashe bayan Allah a Sudan, ya kamata a shigo da sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya, su ma sojoji ne da aka tanada don kawo ƙarshen mu. Sai suka ce to idan ma ba ku gama da kanku ba, muna da irin wannan sojojin, idan muka tura su a wata ƙasa, wanda ya suma bai mutu ba sai su yi da kwaɗe shi kwal wancan ma. Kuna gana ba? Shine wa sawa'un an hakati dawlatul hazahiz ad-dakhiliyya am aslamat al-hurub al-ahliyati ila aduwwin khariji. Sai suka ce fa innaha fi kiltal halataini, kun kashe kanku ko mun shigo mun ƙarasa ku, wannan ƙasar da ta uddu qad kharubat nihaiyan kullal kharab. Abin da sakamakon da muke so ya fita, ƙasar ta rushe, ƴan ƙasar su rushe, su rage yawan kansu, su kashe kansu, ƙasar ta rushe iyakar rushewa. Ba haka suke mana ba. Sai daga ƙarshe har yanzu ba zo wurin ba da saura ba, a dan ka mutu wani amfani kai musu, ai da sauran karatu. Eh, ta'uddu qad kharubat nihaiyan kullal kharab. To yanzu an zo wajen sayamuddu ila dawlati iwadan, yanzu dole za ta sa ƙasar ta zo cin bashi wurinmu. Yanzu ƙasa an gama rikici, an ƙona ko'ina, ƙasa ta lalace, kowa ya talauce, mai shago ya dawo bai da shago, kowa mabaraci ne, kawai loma tuwo yake nema da ya ce rai. Yanzu kowa ya talauce. To yanzu an dawo cikin hankali, an gane jiya an yi kuskure, a to a yafi juna, a ku zo mu sasanta, ku to mu runguma juna, mu yafi juna, a yi haƙuri da abin da ya wuce. To ai ni an kashe mun bafa, to ka yi haƙuri, za mu ga yadda za mu yi. Ai akwai Amnesty International ta rubuta abin da aka yi maka, za a kula da kai jibi. Ana ganewa? Akwai Amnesty, akwai kaza, akwai ƙungiyar kaza, duk sai su lallashe ku. Idan an gama, to yanzu dole wanda aka ga waye dan sauran dattijo dattijo a cikin ku, sai a bashi riƙon ƙasar, sai a ce to yanzu yayi riƙon ƙwarya kafin a yi zaɓe. To shi ko gwamnati ba ka iya yin ta ba kuɗi. Eh, ina ga ina wanda suka san gwamnati, ba a iya gwamnati ba kuɗi. To yanzu da ya abin yi, suka ce sai muddu ila dawlati iwadan la mafarra laha min at-ta'alluqi bihi. Yanzu dole ƙasar ta zo neman bashi wurin mu, World Bank kenan ko can dai ƙarshe ƙarshen yawa za su zo wajen mu neman bashi, wanda ba su da makawa sai sun ci bashin, dan ba ka iya gudanar da gwamnati, an ƙona CBN, an ƙona kaza, an ƙona kaza, an ƙona kaza. To yanzu in ka zo cin bashi sai su ce ka aiko mun ji abin da ya same ka, muna jajanta maka, Allah ya kiyaye na gaba. Su fa suka rura aikin su ne fa. Yanzu ka zo cin bashi sai su ce to da yake dai kuɗi ne na ƙasashe, kuma muna da board kaza, muna da kaza, yanzu abin da muke so za a baka takarda ka zauna a wancan ɗakin da ruwan sanyi da dokokinmu na ba da bashi, sai ka karanta, in sun yi sai ka sa hannu. Allah ya kiyaye fa, Allah ya kiyaye. Wannan takardar da za a baka ka je ka zauna a wani ɗaki, ce daga ciki dole sai ka ba yara mata yanci. Bi ma'ana yarinya ya shekara 18 ta iya kai ubanta ƙara in ya matsa mata, dole ubanta ya ƙyale ta ta rawar gaban hantsi. In kun yadda ku sa hannu, don mu masu son yancin ɗan adam. Sannan daga ciki Za a yadda kowa yana da yanci ya buɗe hotel, ya buɗe gidan kaza. Daga ciki akwai auren jinsi, domin haƙƙin ɗan adam ne, freedom ne. Daga ciki duk su jero dokoki, kun yadda. Sannan kuɗin kuma ana biyan mu ne da ruwa, domin ana harka ne don ƙaruwa. Kowa dole mu yadda za mu ƙaru. Duka su gama sa wannan, wallahi za ka zama bambancin ka da bawa, shi ɗaure yake, kai sake kake, amma bawa ne da bawa kawai, slave one ne and two. Ana ganewa? Haka za su yi muku. Jama'a, muna gane wannan? Duka sun yi amfani. Yanzu wannan yaƙin da me aka fara shi? Da tunani. Sai da aka lalata tunaninku. Babu wani shugaba mai kirki. Wallahi jama'a, yau da za a ɗauko na mai da ni gwamna, sai kun ji haushi na. Dalili shine jiha ba wasa ba ne. Local government 15 ko 20 ba ƙaramin magana ba ce. An lura, shugabanci ba wasa ba ne. Kuma abin da kake tsammani zamanin Umar ɗan Khattabi, kai ma ka san ya wuce, sai dai in za ka yaudari kanka. Eh, kai ma ka san ya wuce, za a iya kwatantawa. Amma abin da kake zato, wai ka zo kana misali cewa zamanin Umar ɗan Khattabi rigar shi faci ya kai 100, yanzu kai kana tsammanin zan zama gwamnan zauna da riga mai faci 100? Ina tunanin kai zai yiwu? Ya zan zauna da riga mai faci 100? Bi ma'ana, abin da kake so ba zai yiwu yadda kake son shi. Jama'a, muna fahimta ko? So ala ayi hal, tunanin nan dai sun yi amfani da shi. To shi ne yake cewa inna fanna gharsal mafahima fil azhani, ɓangare da ya shafi sanya tunani a cikin hankulan mutane. Kaga tunani sai an samu ƙwararren mai ƙwaƙwalwa, sai a bashi koyar da wannan darasin, domin juyar da al'umma yana hannunsa. Tsohon profeso sai a ce shi zai karantar da darasi kaza. Abin da ake so a cikin shekara 4n nan ya canja ka yadda kana iya cutan ubanka, ka cuci uwarka, ka cuci dan uwanka, ka cuci ɗanka ba, ka lalata ƙasar ku, amma kuma a cikin ganin cewa kai wai taimakon su ba kake yi. Yasa Alqur'ani ya ce akwai waɗanda suke barna wa hum yahsibuna annahum yusiluna sunan. Yanzu duk wanda suke sace kuɗin mun nan suna wahalar da mu, suna wahalar da kansu. Mutum ya ta Safa da Marwa zuwa EFCC, shi kansa abin da yake gani fasar da yake gwamna ko shugaba ko taimakon kuma yayi, me yasa kuke matsa mai bayan ya taimake ku, ya sace kuɗin ku? Ina laifi ma da ya taimake ku? Eh, yawa haka suke. Saboda me? Yani an gurɓata musu tunani. Allah ka gyara zuciyarmu. So da haka wannan ɓangaren za ka ga mutum ya zauna yana kallon TV, talabishin. Na yi misali da shi a cikin wannan lecture. Mutum ya zauna gidansa yana kallon talabishin, labarai ko kissar sahabbai, wallahi za ka iya zuwa a cikin kissar sahabbai su halakar da kai. Kissa ake ta sahabbai, amma a cikinta za a so ko wani abin da zai tarwatsa addininka. Kai kana ganin tarihin sahabbai ake yi, to baka da ilimi, fanko ne sai abin da aka zuba ma. Kwakwalwarka ba ta ja, in ji yara, ba ta ja. Wanda kwakwalwar shi take ja shine da zaran wani abu an samu algaribu tsara, wani abin da yake bako ya shigo, ƙwaƙwalwa za ta harbar da shi. Virus ne, yana da antivirus. To kai kwakwalwar ba antivirus, saboda ba ka da jarin da ya kamata wanda za ka gane wannan abun bai yi daidai da halin sahabbai ba. Jama'a, muna gane wannan? Don haka sai a wayi gari wani yana kallon kisar sahabbai, wani ma akan yi wa iyaye biyayya, wani ma sakamakon zalunci. Kana dai kallon abubuwa daban-daban. Ko a samu wani fim na drama. Yanzu misali Arewa 24 da ire-irenta, barnar da suka yi mana a cikin 'yan shekaru, wallahi ko Turawa ba su samu yi mana ba. Ai in aka ce su Arewa 24, ai magana ta gane, duk su ne. Ana gane jama'a? Amma wannan magana fa, idan mutum ba ya san me yake ba zai gane ba. Wani ma ya ce min, Allah shiga fata mala, a Arewa 24 fa ana fira da su Daurawa. Na ce sau nawa? Eh, ai an kawo su ne don ku yarda da su. Yanzu don Allah, in ba lalacewa ba, ta ya za a ce wasu mata su ba malamai ba kuma ba addini suka sani ba, wai su za su yi magana akan aure? Ni yanzu misali, ban san ko kuna kama tashar ba, wannan me yake Idan Mikiya da ake yi a Abuja. Ire-iren Idan Mikiya suna taimakawa wajen fitowa al'umma da halin da ƙasa ke ciki, amma ba su da cancanta. Na sha yi musu raddi a huɗu ba da karatu cewa ba su da cancanta su tattauna akan magana aure. Akwai lokacin da na nemi zama da su, wai suna magana ne akan kaga mutum a arewa ya haifi 'ya'ya 10, ya rasa yadda zai yi da su. Suka yi ta sukan aure da tara 'ya'ya.
Tunda magana ake ta aure, don Allah aure musulunci ne ko ba musulunci ba? Idan musulunci ne, wa ya kamata ya tattauna kan musulunci? Malami. An lura, tara 'ya'ya ko rashin tara 'ya'ya yana da alaka da addini ko bai da shi? Wa ya kamata ya tattauna? Dan jarida ne zai zauna da yana jarida kawai shikenan ya tattauna? Ni neman su nake in samu dama, ban samu wannan dama ba. A aini bana ba da bashi. Kana magana kan 'ya'ya 10, ai kana magana tun ina yaro kenan. 'Ya'ya 10 ba wannan tun ina yaro ne, amma yanzu haba malam. Yanzu ni mai yaro da rai 38, ya ka ganni? Don Allah ni ya kamata in yi magana akan wahalar 'ya'ya ko rashin wahalar 'ya'ya, ko kai da kila uku gare ka. Yaro mai numfashi nawa 38. Fi sabilillah jama'a, in dai misali mu ma aje karatu addini, mu zo mu yi magana kawai akan experience. Ai wala yunabbiuka mithlu khabir. Tunda ni ne na shiga system din nake da shi, ba labari ba ne, zan iya nuna maka su kowane ka taba ka gan shi. Kuma ba ni da yaro ɗaya out of school, gaba ɗaya suna school, tun daga university, secondary, primary, nursery, da ma waɗanda ake goya suna zuwa za su duk na shirya za su shiga insha Allah. Jama'a kun lura da ainihin ya kamata a tattauna ko? Amma saboda zalunci ka je ka tattauna da wanda yake da 'ya'ya uku, kuma shi ne zai soki haihuwa. Jama'a ku duba irin wannan, duk wannan yaƙan ƙwaƙwalwa ne. Muna ganewa? Yaro banda wanda na haifa, aƙalla ina jin yara sun fi 10 a hannuna na riƙo. Akwai mutum ɗaya mai huɗu, akwai mai biyu, akwai mai ɗaya ɗaya, ga sunan. Kuma kai da ka ganni ka san cewa ina tare da Ubangiji, dan kai ka san ba dubara ta bace, ko ba haka ba? To yanzu wanda ake so a raba ka da Allah, a tsorata ka, a nuna ma ka shiga uku. Akwai wani wanmu dan boko, za mu ce mu domin diyayen mu ne sun girme mu. Ina dan shekara 9 na shiga ta 20 na ya aure. Ya kira ni ya ce, ka ganka ɗan intelligent amma ka kashe kanka, you kill yourself. Ya ta buga turanci, sai na ƙyale shi. Wallahi yanzu tausayin sa nake, ni tausayin sa nake. Da na zo na ƙara aure cikin shekara 2 sai dai mun magana. Ya ba da mun magana, bi ma'ana na tafi kawai ba zan dawo ba. Wai me nake so in kawo? Har kullum in ana so a yi magana akan abu sai a kawo wanda bai san abun ba. Abun addini kaɗai ake ma haka. Yanzu ni zan je in kama magana kan wani abu da ya shafi likitanci a ƙyale ni? Zan je in kama magana kan wani ilimin da ba da shi a ƙyale ni? Me yasa addini duk wanda ya ga dama sai ya tsoma baki ya lalata inda zai lalata? Duk wannan daga cikin yaƙar ƙwaƙwalwa. Lokaci ne ainihin zai mana abin, amma wata rana a haɗu. Kawai abin da nake so in cire shine wannan tunanin. Idan yaƙi aka tsoma mu da shi ne, in canja mana rayuwa addini aka yi da shi ne, duka shi ake canjawa. Ana ganewa? Yanzu kawai in zauna in baka lecture da haihuwar da aka yi a gida, da wadda aka yi a asibiti, da irin wahalhalun da na sha, da ƙalubalen da na fuskanta, menene ƙalubalen wahalar tara 'ya'ya, me amfaninsa, me rashin amfaninsa da sauransu. Ai kaga ya kamata a tambaye ni ko? Da ba za a tambaye ni ba, sai a tambayi wanda bai san komai ba kai. Kuma wallahi da ka gani nan, no retreat no surrender. A haihuwa yanzu na fara, ba bari. Kuma duk wani abin da za ka faɗa, to dai kana mun kallon biri na ma kallon ayaba. Ka san ko biri zai ci ayaba. Matasa, ku je ku yi auren ku kuma ku ci gaba da karatu. Ba ruwan aure da karatu. Hanya jirgi daban, ta mota daban. Kai da auren ne ma za ka samu wadata. Mu wai yanzu wasu malamai suna cewa in talauci ya dame ka ka ƙara aure. A ba wanda ya ce aka. Cewa aka yi aure yana kawo arziki, wannan ba ƙarya ba ne, Allah ne ya faɗa. In yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Wannan tabbas haka yake. Ai ko kai kaɗai ka zauna daga kai sai cikin ka, talauci sai ya kashe ka. A ina Allah ya ce ka nemi wuri ka zauna? A ina Allah ya faɗi haka? Ko ina cikin Alƙur'ani Allah yana kwaɗaitar da mu akan nema da tashi tsaye. To ka tashi tsaye ka gani, ba yadda za ka tashi tsaye Allah ya ƙyale ka. Domin salasatun haqqun ala Allah aunuhum, daga ciki akwai annakihu alladhi yuridu al-afaf, wanda ya aure da ya kama kansa. Amma duk wannan sai ya aje nusus, sai wani ya zo yana kawo maka wani turanci dan gajere, yana so ya gamsar da kai.
To haka dai tunaninmu aka ainihin lalata shi. Allah ya gyara zuciyarmu. Ta hanyar fina-finai an ziraro mana abin da aka ziraro. A fim ɗin Indiya za ka koyi bautar gunki, yawa za a nuna ba bambancin addini, ga musulmi ya auri bautar gunki sun zauna lafiya, kai ma za ka iya auren arniya ka mutu ka bacce da 'ya'yanka, duk ba matsala, yanayi ne abin nan civilized wane ne a kuka turanci. Awa mala wanda za ka mutu ka ban ma 'ya'yanka a hannunta, addininta yana kyarma. Awa mala, eh, irin wannan matsala addini ne irin na su Malam Nura Khalid. Malam Nura Khalid wanda ya samu zamiya, Allah ya dawo mana da shi kan hanya. Dan zamiya ko nema abinci ne Malam Nura Khalid yake? Nema abinci yake ko dai zamiya ce, amma shi kanshi ya san abin da yake kira kai ba haka ba ne. Lakum dinukum waliya din. Kuma ba abin da zaka samu a gurin su. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta me tattabi millatahu. Ka zo kullum kana sukan musulunci. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka mu tambayi kanmu, ba mu ne Allah ta'ala ya magana da mu ba a cikin waccan aya da ya ce summa ja'alnaka ala shari'atin min al'amr? Allah ya ce mun dora ka akan shari'a, ka bi ta, kar ka bi ra'ayin wanda ba sani ba. Ba da mu Allah yake magana ba? Wanda ya shari'an nan ne? Babban malami Dr. Yusuf Al-Qaradawi, Allah ya ji kansa, ya yi littafi Shari'atul Islami Salihatul Litatbiqi fi kulli zamanin wa makan. Shari'ar musulunci ta dace da kowane irin zamani da kowane irin wuri. Wallahi jama'a, ina faɗin wannan kuma na fi jin daɗin faɗar shi ma a tsakiyar Abuja. Na yi wata lakca akan demokaradiyya, sai wani ya kira ni ce da Allah wannan maganar da kake a daidai na kake? Nace kusa da gidan shugaban ƙasa. Wai me zai wai a nan? Nace a kware kuwa, ai ita gaskiya guda ɗaya ce. Wato shari'ar Allah, ko ka ce tsari da Allah ta'ala ya ɗora ma akai. Muna ganewa jama'a? Allah ya ɗora ma akan shari'a. Idan aka ce shari'a, sai wani ya ɗauka wani abu ne mai tashin hankali, datsa hannu. Da an yi magana shari'a musulunci, abu uku ake kawowa zuwa huɗu: kashe mutum, datsa hannu, yanke wane ne, duk ba shi ba ne. Wannan shine misinterpretation da aka yi. Ina mamakin yan bokon mu, wai mai amfanin turancin ku ya tsaya a neman masara? Subhanallahi, bi isa lil zalimin badala. A ce kai ilimin ka iya neman masara ne, baka san kai wa difa'i wa musulunci ba, ka zo ka yi rubutu, ka shiga jarida, ka ce meye shari'a musulunci, ga yadda take, ga yadda take, ga yadda take, ba tana nufin yanke hannu ba. Kai taslim jadali. In ma magana yanke hannu ake, ai a Bible aka samu shi, nan ne farko. Ka karanta New Testament wanda aka raba mana a secondary, kila kai baka samu ba, ba na raba ba. Ka je ka karanta Book of Matthew chapter 5 verse 27 to 31, cewa aka yi, "If your right eye causes you to sin, pluck it out and cast it from you, for it is more profitable for you that one of your members perish than for your whole body to be cast into hell." Wannan dai ba sai na fassara ba, dan yaran neman abinci ne kowa iya. Suka ce, "If your right hand causes you to sin, cut it up and cast it from you, for it is more profitable for you that one of your members perish than for your whole body to be cast into hell." Ashe su suka fara sani ne ba mu ba, to mun gano inda yanke hannu kuma wannan a New Testament kenan. Jama'a, muna ganewa? In dai shari'a ce, wani magana ai hijabi za a sa mata dole sa hijabi, ƙwarai Bible ne ya ce su saka. Dangane da mace, ka karanta Second Corinthians, cewa aka yi "Let her be covered, let her be covered." Haka aka faɗa akan gashin ya mace. Does not even nature itself teach you that if a man has long hair, it is a dishonor to him? But if a woman has long hair, it is a glory to her, for her hair is given to her for a covering. Allah ya ba mace gashi ne dan ta yi mai ta rufe shi. Baiwa ce Allah ya mata, to ta riƙa rufewa, abu ne mai tsada, kar a gani kyauta. Wai ga karatu a littafin su amma ba su karantawa. Da wuya ka samu pastor da ya taba karanta Bible from cover to cover. Duk tsalle tsalle suke inda za a ba su sadaka. Buɗo wuri kaza ka ga inda Allah ya ce a ba da tithes, a ba da kaza, amma ba su karatu. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka yan uwa, Allah ya ɗora ma akan shari'a, ya ce li kullin ja'alna minkum shari'atan. Dukkan ku Allah ya ce mun sanya muku tsari wa min wato shari'a wa minhajan da tsarin rayuwa. Babu wani abu da ka sani kafin mu tashi ka kawo abu ɗaya da ka san musulunci bai yi magana yadda za a magance shi ba. Wai yawa waye gari wai kafirai suke da orphanage, wai kafirai suke da gidan marayu, mu kuma sai musulunci ba gidan marayu.
Su a wurin su neman suna ne ɗaukar nauyin maraya, mu kuma addini ne. Ku gane bambanci. Su iya yi ne, sun ɗauke shi ne su mai da shi addinin su. Hankaka ne mai da ɗan wani ne naka. Mu ko ɗaukar nauyin maraya wajibi ne gare mu. Kai wallahi jama'a, ba maraya ba ma, ɗan tsuntuwa. Wai ana cewa wai tsintattan mage ba ta me, ba ta me, ba tana yi, tana yi. Idan an tsinci yaro, ka je ka karanta littafin Minhajul Muslim na babban malami a Sheikh Abubakar Jabirul Jazairi. Ya yi Ahkamul Laqit, babu ya ce Ahkamul Laqit, hukunce hukuncen ɗan tsintaccen ɗa. Sai ya ce allaqitu iflun yujadu mambudan fi makanin ma la yu'rafu lahu nasabun wala yad'ihi ahad. Wai wane ne tsintaccen ɗa? Sai ya ce iflun, jariri wanda za a same shi mambuzan, an yadda shi, fi makanin ma, a wani wuri, la yu'rafu lahu nasab, ba a san dan wane ne ba, wala yadda iha ahad, ba wanda ya ce nashi ne. To yanzu ya zama allaqitu. Menene hukuncin sa a musulunci? Farko dai ya ce yana da hukunce hukunce guda biyar. Na farko dai yajibu akhdhuhu wa tarbiyatuhu, dole a ɗauko jaririn nan da aka yi abola a tsaya a yi masa tarbiyya, saboda faɗin Allah ta'ala: wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa. Wa li'annahu nafsun, domin shi jaririn ai rai ne, yajibu saunuha, dole a kiyaye wannan ran, ba a wulaƙanta rai a musulunci. Na ɗaya kenan. Na biyu, in wujida laqitu fi biladin islamiyya fa huwa muslimun walau kana biha ghairul muslimin. Idan an tsinci jaririn a garin musulmi, unguwar musulmi, kawai musulmi ne, ko da akwai wanda ba musulmi ba a unguwar, kawai musulmi ne, tunda inda yake majority menene? Musulmai ne, to yaron musulmi ne. In wujida ma allaqiti malum, sadda aka tsinci yaron, in an ga wasu 'yan daloli tare da shi da wasu kwandaloli, a'a, ka ce dan gidan gata ne, haɗa kuɗi ma aka tsince shi, unfika alaihi minhu, sai a ciyar da shi a cikin kuɗin. Wa illa, in ba a samu ba, fa nafaqatuhu li baiti malil muslimina, ciyar da shi yana kan baitul malil musulmi. Jama'a, muna gane wannan? Daga ƙarshe yake cewa miraful laqiti in mata, gadon tsintaccen yaro, yanzu ya girma yayi kuɗi, bai bar kowa ba, ya zo kuma ya mutu. In kuma kashe shi aka yi, diyya salibaiti malil muslimina, za a maida baitul mali. Wai wannan addinin muna da abin da Allah bai shar'anta mana ba? Akwai shi ne? Addinin ne muka ƙi. Mun tsaya sallah ita ma yadda muka ga dama, ana ba liman umarni, liman lokaci yayi, saboda rashin kunya da rashin tarbiyya. Mu ce kalli liman ce lokaci yayi, idan ya je ganin ciyaman ko ganin gwamna ko ganin shugaban kasa, yana canza naira na tsawa, bai cewa lokaci yayi, kuma ƙarfe 9 aka ce zo, amma ya rena liman. Muna kallon ku, mu ne limaman. Yawwa, kar muke kallon ku. Ka ce mun lokaci yayi, in sake neman wurin zauna, ba a shigowa, ba a sallar, kai yadda za ka yi. Eh, wai ya tsawaita sallah, an tsawaita din, kai abin da za ka yi. Wato akwai reni da rashin tarbiyya. Liman ne za ka riƙa ce mai lokaci yayi, bai san lokaci ba. Gafata malam, mai hukuncin liman mai tsawaita karatu? Ka cire shi kai ke limancin, shi ne hukuncin shi. Cire shi kai ke sallah. Wallahi jama'a, sai mun gane addini na Allah muke mawa. Duk mutumin da yake sallah dan yayi sallah ya huta, ya samu yayi ya huta, ba addini yake. Sai idan kayi sallah kana son sallar. Sai Allah ya gyara zuciyarmu. Wai me yasa limadan tasharatil alaqa aljinsiyya baina abna'ina? Ka taɓa yin tunani me yasa alaƙar jinsi, zinace zinace da luwaɗi suka yaɗu tsakanin 'ya'yanmu? Malam TikTok, haba malam. Facebook, haba malam. Google yake? Eh malam Google. Yanzu Google ya fi kowane malami ilimi. Eh malam Google. Akwai ba da fatawa. Ka tambaye shi mai hukuncin kaza, yi ɗebo fatawa 'yan shi'a ya baka. Ba kai ka tambaye malam Google ba. Shi Google yana da aƙida ne. Na haka yadda ka tambaye shi ka zai zubo ma abubuwa. An jinjimina akwai na ci akwai mai. Malam Google kenan. Eh. In za ka wajen malami, ka je wajen malami. Ana karatu ne a wajen malamai. Ko ba gaba? Yanzu mutum kawai ya je ya riƙa duba Google, ya ɗebo abin da zai ɗebo a Google, ya zo na jayayya da malamai. Shi yasa masana suka ce wa man akhadha al-uluma bi ghairi shaykhin yadillu an as-sirat al-mustaqim wa kam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu min al-fahm as-saqim. Duk wanda ya ɗauki ilimi ba a wajen malami ba, zai bace daga hanyar Allah. Zai bace daga me? Hanyar Allah. Wa kam min aibin qawlan sahihan, da yawa mutum yakan zo ya aibata magana ingantatta mai lafiya, wa afatuhu, abin da yasa yayi haka, ciwon nashi, min alfahmi sakini, daga mummuna fahimta ne.
Saboda ya ɗebo ne, ba wajen malami ya je koya ba. Akwai karatun da za a wuce, malam ya ce ka gane, sai gata malam muna dai buƙatar ƙarin bayani, sai ma bayani, ya san baka gane din ba, har ɗanɗan wuri ne, in ya so ya ma mugunta sai ya wuce. Karatu gaban malami da karatu gaban babban malam, malam Google. Allah ya tsare mu da sharrin malam Google. Me yasa ƴaƴanmu alaƙar jinsi ta yaɗu tsakaninsu? Allah ta'ala ya ce wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima. Wa'anda suka lalace suke bin sha'awa suna so ku karkace daga hanya Allah karkacewa, ku sauka daga layi, ku sauka a layi. Shi yasa suka yi abubuwa da yawa. To kaji ba kai dan tsanani ba, diyarka ba ta fita, aba ai mai Facebook yayi maganin ka. Eh, ana cillo ma yarka sako, tana cillawa. Tsoho mai tsanani yana zaune a kujera bai san abin da ake ba. Gashi zaune. Ba dai tsanani ba, cikin kuna haka wadda za ta fita, an yi maganin kuwa, ba an yi maganin ka, ai an wuce ka. Ba dai akwai talabishin a gidan ba, kuma akwai DSTV, kai ka ce kyauta za su baka. Har gida za ka gansu da ɗan gajeren wando. Baba, mu daga kamfanin DSTV ne, muna yin bonanza. Za mu iya sa maka ma, muna da ma installer kyauta zai makala maka. Kawai 3,000 za ka bayar baba. Ka ba da 3,000 a sako ba tashoshin zina a gida da fasikanci. Kai dai dan ba da 3,000, kai kila nan gaba kyauta za su raba, in dai za ku lalace za a bar. Wannan me yasa alaka ta wato ta jinsi ta yaɗu tsakaninmu? Ka taɓa tambayar kanka haka nan ne ko akwai dalili? Akwai wanda wa yuridu allazina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima. Ku bar hanyar Allah. To kaji, ku tashi ku sauka a layi. Shi yasa a gefe ɗaya ana cewa matasa kar ku yi early marriage, kar ku yi auren wuri, amma wa ya taɓa cewa kar ku yi early zina? Don Allah ana faɗa? Zan iya tuna da yake malamin makaranta ne ni, irin malamin yara ba irin makaranta irin taku ba ta mai yanci, a'a, irin dai ta yara alif alif ba. Ina yin project a NCE. Me nake son yi rubutu a kai? Sai na ce importance of early marriage, tunda ni dan early marriage din ne ko na kai aka rejecting, na kai aka rejecting, na ta yi. Na zauna na duba na ga dai makarantar nan dai ba makaranta addini ba ce, duk da dai addinin aka ce wai mun karanta wai Islamic studies wai. Na ce kai, bari in koma ya abin da suke so. Sai na je na rubuto effects of early marriage, effects, illa auren wuri. Ai dukan farko kawai aka ma approve, aka ce yawa, saboda zan soki gidan. Kuma rubutun da na yi kenan. Da haka wata rana wani ya wuce wannan project misali, ka yafe man ba ra'ayi na rubuta ba, ni na rubuta ne a ban maki in tsallake, amma ba abin da nake so, ni dan early marriage ne, ba effect of early marriage ba. Amma dole ne rubutu sabanin abin da nake itikadi dan dai a ban makin tsallake. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Haka aka yi. Don Allah ku duba, ba fa turawan ba ne wannan, agent din su ne kawai nake fama da su kafin kai kan waɗancan. Da ba muna ganewa me yasa alaka, limadhan tasharat at-tadkhin wal muqaddarat, me yasa shan taba, shan shisha, shan ƙwaya, drugs ya yaɗu a tsakanin 'ya'yanmu? Me yasa? Eh, yanzu idan ka je inda ake NDLEA suna checkpoint, malam, da sun ganka ma za su yi haka, sun san wannan ba ɗan taba ba ne, ba customer ba, ba shi muke nema ba. Me yasa? Ka taba tambayan kanka? Da gangan da aka zo aka buga aka buga aka ga duk Najeriya ina aka fi shan ƙwaya, sai aka samu wata jiha ce a arewacin Najeriya ta na ɗaya a shan ƙwaya. Ban so in kira jihar kawai ne jawo na, amma ku je ku yi Google. Malam Google ai bai mantuwa. Ko ba haka ba? Ku je ku bincike jihar arewa ita ce na ɗaya a shan ƙwaya. Kai ka san something is wrong na yaran naku. Ko ba haka ba? Jiha ta musulunci, jihar Qur'ani, jihar musulmai ta na ɗaya a shan ƙwaya a Najeriya, ga Lagos, ga Anambra, ga Rivers, ga kaza, amma mu na ɗaya. Malam, da gangan ake tuttuƙo ƙwayan nan daga can wurin. Manufa ce nan da shekara 30 za a wayi gari uba ya kalli ɗaya ce kai akwai sauran abin nan a wurinka. Allah ya tsare mu. In dai ba a gyara ba, me yasa shaye-shaye a tsakaninmu? Allah ta'ala ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kanku halaka, kar ku jefa kanku halaka.
Taba, the Federal Ministry of Health warns you that tobacco smoking is dangerous to health. Wai an rubuta maka tobacco smoking is dangerous to health. Sai da Allah rabu da su, buga mata hayaki da ci gaba da sha. Ai ta tafiya ana nan sai a ce a'a, is liable to die young. Amma da yake da kiki ne har yanzu bai gane ba. Is dangerous to health. Wanda ya tabar ya ce is dangerous to health, ya dawo ya ce maka is liable to die young. Kai don Allah in bai jin yaran ku fasara mai. To kaji sigari tushen bid'a, ko baka sha ka kunna ka riƙe. Eh, idan mun cadda wannan karatu. Wato shedan, idan shedan ya shiryo ma'aikata ya turo su, shi oga ne ya huta, sai dai koma ta a riƙa kai mai report. Shedan, Allah ya gyara zuciyarmu, ba wasa ba ne. Limadha asbaha aktharu abna'ina ko yalbasuna malabisa takshifu aljasad? Me yasa mafi yawan ƴaƴanmu yau sun fi fifita kayan da suke buɗe jiki sannan suna taɓa kunya? Kaga mace ta sa wando ta ɗame, ko da yake kunan babu wannan, amma kamar mu da muke Abuja, wata ta wuce da cinyoyi a waje, kana mamaki wannan arniya, sai ka ji ashe musulma ce. Musulma ce, amma ta waye ne, karatu ta yi, ta fita da F9 ko ina, amma ga ta tsirara titi, wai ga wayayya. Kin waye kika kasa cin jarabawa? Ta wala da gangan. Me yasa? Allah ta'ala ce ya yi wa nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin. Su dawwama a cikin hijabi. A duk lokacin da kaga society ana sa hijabi da niqabi, ana rufe jiki, matasa na sa hula, suna yin shigan musulunci ta kamala, wannan environment yana da lafiya. Amma daga lokacin da aka waye gari wasu sun yi take over, irin rigar da suka ga dama kake sawa. Wai yanzu fa aikin gwamnati mutum zai je sai ya sa suit. Wai suit me sunan shi? Yawwa, wai yana ga wayewa ne. Shi bature da ya sa suit gadon gidansu ne, kai gidanku ba gado? Ba ku da rigar gida? Yanzu yadda na zauna ina wani rubutu zai gagare ni? Me ba zan iya yi ba? Amma sai a sa wai in cire rigar gidanmu in sa na gidansu. Allah ya gyara zuciyarmu. Allah ta'ala ya ce wa qarna fi buyutikunna, mata ku dawwama gidaje, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, kar ku fita irin ta jahilan farko. Mu yanzu abin da ake mana, ana so a fito da mata, wannan ta zama yar jarida, ta fito rediyo tana rakaɗi. Wallahi malam, da na ga mace ta wulaƙanta akan titi tana ba da hannu, ka ga mace fa akan titi wai hannu take ba motoci, ai kaga mace ta wulaƙanta. Haba, majadul fatati maqamuha fi baitiha la fil ma'mali, almar'u ya'malu fil huquli arusuhu fil manzili. Mutuncin diya mace gidan aure, ba wajen aiki ba. Hai mata dole a bari su yi aiki, in ka lura zamani ya canja, a'a kai dai ka canja. Nu'ibu zamanana wal aibu fina wa ma li zamanina min aibin siwana. Muna zagin zamani, mu ne muka lalace. Sai ka duba da matan yanzu masu zuwa aiki da matan da wanda ba su zuwa aiki, suwa suka fi producing profesoshi da daktoci da manyan makaranta? Yanzu ta kasa tarbiyyar kanta ma bare yayanta, sai digirori na banza, amma ta kasa ba da abin da ake so. Mu ga kanmu gaskiya. Akwai dan uwa babban malami profeso Kabir Asgar wanda ke Zaria, ɗaya daga cikin almajiran Albani. Ya yi wani karatu da na ce ya hutashe ni, domin abin da zan yi shine ya yi hada ƙari. Na ce shikenan kawai a gaya wa mutane su nemi karatu. Ya yi magana akan yadda ƙasar Faransa ba inda mata suka fi zuwa aikin gwamnati da aikin kamfani irin ƙasar Faransa, babu kuma inda tarbiyyar yara ta fi lalacewa irin wurin. Yaushe za ki bar 'ya'yanki a hannun nani, nani 'yar duniya, wai kuma 'ya'yanki su yi kyau? Kai mu gaya kanmu gaskiya, in za ki tsaya ki kula da 'ya'yanki su hadda Qur'ani, su nazari, su yi assignment, ki zauna ki. Mu ba ma jin tsoron faɗan wannan, kuma ko da za a soke mu. Mace zamanta a gida ta kula da 'ya'ya shine addini, shine daidai. Duk da dai ana ganin a fito da su kan titi, ta shiga ɗan sanda, ta sa wando nan, ta ɗama ciki da ɗan belt ɗan ɗan, ta zauna kan titi kamar akuya tana haka, wata na ba da hannu, wata kuma ka ganta cikin maza a zaune. Yaushe za a ce ofis namiji da mace an kulle, kuma ka ce shaidan ba zai zo ba? Ai dole oga ya iso, eh, ba da shawarwari, a kulla wata soyayya, sai a ci gaba da extramarital relationship. Kuke wani turanci da kuke bugawa dai sai ya shigo ciki. Malam, a ji tsoron Allah, idan mace da namiji suka keɓe, shaidan ne na uku. Ko ba haka annabi ya faɗa ba? Zo ka gaya mana wani abun nan. To mu dai karatun da muke akai kenan har yau, ƙauyawa ne mu. Mu ji haka.
Kai ka iya, mu iya, mu je a haka. Ai kuma illolin ana gani ko? Wai mace ta sa hula kwano, wai ta injiniya ce, tana yawo cikin maza leburori, tana kula da gini, ta wuni ta ce kai yau an sha wuyan aiki. Ai wahalalla ce ke, haka zaki gari. Ko ba haka ba? A'a. Yadda Allah ya yi mace, kai ka san Allah bai yi ta don wannan abubuwan ba. Amma yunashau fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Allah ya ce kaga wanda take tasowa cikin kwalliya, in aka je wajen husuma ba ta iyawa. Allah ya ɗora mace jihadi. Ummuna Aisha ta ji gwaɓin ladan jihadi, ta ce ya Rasulullah, hal alan nisa'i jihad? Mu ma mata ba ma ji a kafsa ba. Annabi ya ce ku zaman ku gida, jihadu kunnal hajji wal umra. Amma samu ku iya kai kanku hajji da umara, a gama da ku lahiya, a doguwar tahiyar da duka ya isa. Mace ha, mace ba soja bace, mace ba 'yan sanda bace, mace ba irin wannan ayyukan da kake tunani ba ne. Na san za mu sha zagi, ba ai dame mu ba, mu dai faɗi saƙon. Kuma kai ka san haka ne. Me yasa ya yaɗu tsakaninmu? Ana son sai an haɗa maza da mata a ofis, sai an haɗa maza da mata a kasuwa, sai an haɗa maza da mata a makarantu, sai an yi kaza. Wannan da gangan ake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhaya'u min al-imani, kunya yana daga imani. Duk matar da ta saba yawo cikin maza, zaka ga idanunta a tsaye tsaye, ba ta jin kunyan kowa hada babanta. A ƙwarai kuwa, ai namiji ne babanta, ba dai tsawonta ya kai ba, ai tana ganin damar shaye. Shi ma babanta is a man, kuma man is a man. Ta zama duniya. Ana gaya mana gaskiya, muna faɗa da gaskiya. Alhaya'u la yati illa bi khair, haka annabi ya faɗa. To kaji me yasa ya yaɗu tsakanin ƴaƴanmu? Ta galgala baina abna'ina afkarun garbiya, tunani na turawa, ba'duha takfiri, wani tunanin ma na kafirta wasu, wani tunanin kuma tunani ne na wato mai da mu turawa. Kaga mutum bahaushe ko bafulatani amma ya zama bature. Wato an taɓa kai ni wata karantarwa, ni na ga anakallahu ne, ni malamin islamiyya, amma an zauna wai za a mun interview, zan yi koyarwa a wani gida, amma da turanci ake yi. Me haɗa da turanci ni kuwa? Ba ma larabci ba. Wanda ya zaunar da ni ya ce, "What is your name?" Sai na kalla, na duba nan, ina ce ko da wani yake ba shi da ni yake. Ya gama sai ya ga cewa na cancanta, sai aka kai ni na fara koyar da yaran. A cikin yaran bawan Allah nan babu wani wanda yake tare da shi face turanci a gidansa. Ba fulatani ne uwa da uba, fulatanci a bakinsa yadda ka ce ƙwaryar nono ce, fulatanci. Amma bawan Allah nan ba a wani yare a gidansa sai turanci. Ya gano fulatanci ƙauyanci ne. Da ya sani da Allah ya yi shi bature, amma da sai aka yi rashin sa'a Allah ya shi ba fulatani. A Najeriya ba na so in faɗo siffa ne don kar a gano shi. Wallahi daga cikin nasarar da Allah ya bayar, yana da wata yarinya, idan ka bata alƙur'ani shafi biyu uku, an jima ta zo ba da shi, za ta zo da shi. Allah ya bata basira. Yarinyar nan mun tasa gaba za ta haddace Qur'ani. Wata rana na dawo ban ganta ba, na ce ina wance? Aka ce ai ɗazu suka tashi ta yi Faransa. Faransa ka kusa wanda ko ƙasa ce Faransa ta yi musu mulkin mallaka, za ka ga nesa suke da addini. Dan ita Faransa to fa ba ta kyala mutum sai ya kai kwano wajen kafirci. Faransa ba kan wa uwar gami, iyakar bala'i a nan. Faransa ta wuce Faransa. Ba buƙata a shawarar malam malam babu. In ka gana neman shawarar ka mutuwa kai. Yanzu ya za a yi malam? An tafi da yarinyar, yara sun zama turawa. Haka muke fama da su a Abuja. Eh, a to laifi ne yaro ce baban shi, "Daddy, you are wrong, totally wrong." Eh, a kware kuwa akwai wrong din da ya bi kake kai ɗanka makaranta addini, dole ya ce, "Daddy, you are wrong." Dan ma bai ce you are very stupid ba. Nawa aka yi da sannu? Nawa aka yi? Wannan abun me yasa ya yaɗu tsakaninmu? Wannan kafurce kafurcen da kake gani a irin su Boko Haram, duk fa a can aka kirkiro su. Kawai wa za a samu wawan cikin ku wanda zai yi implementation, zai zartar da abun, amma su shirin nasu ne. Shi yasa duk wanda ya ɗauko wani bala'i da zai rusa mu ta addini, Malam, ku duba lokacin Boko Haram. A ce misali duk duniya ba mai tsayawa Muhammadu Yusuf, shugaban Boko Haram, sai Kirista manyansu. In zai je shari'a a bada motoci, a mai convoy, a mai escort, a kula da shi. Kai malam, ai akwai lauje cikin nadi. Su wane da wane a ƙasar nan makiya musulunci, me ya haɗa su kuma da wannan mutum? Shi kuma da yake tallan musulunci. Kai ka san sun lura cewa zai jawo fitinar da za ta rage mana yawa, zai jawo fitinar da za ta karye tattalin arzikinmu. Har yau jihar bata warke ba. Ko ba haka ba? Yanzu ga masussuka nan, idan gwamnati bata taro masussuka ba, ko dai a kawo masussuka a tsitsiye shi, ko gwamnati ta ɗauki mataki. In ba haka ba, yanda mai gidansu Muhammadu Maro Mai Tatsi ne haka masussuka zai. Abu ɗaya ne, illa dai wannan masussukatul kazzabi wani mai wayau ne, yana so ya kifo da 'yan Kadiriya cikin faɗan, yana so ya kifo da 'yan Tijaniya, da yake akwai masu ɗan sauran ƙwaƙwalwa a cikinsu, sun fara gano wannan masussukatul kazzabi ƙarya yake. Ko ba haka ba? Sun fara ganowa. Duk wanda zai zama fitina, idan ka lura za ka ga ana ɗaukan nauyinsa, ana kula da shi. A to tunda ka ga gungun wanda ba musulmi ba suna kai wasu suka ɗauki, suna cewa shi kaɗai ne musulmin gaskiya. He, ya je coci ko? A dama ɗan cocin. Allah ya tsare mu. So dai na san kun gane magana ai. Kun fahimci karatu? Ƙwaƙwalwa yaƙin me? Ƙwaƙwalwa. Hai. Bari in je da wuri, idan na san an jima abin nan zai lokaci zai kalle mu. Limadha asbaha min abna'il muslimina nasaban? Wannan gefe, me yasa ƴaƴan musulmi ta nasaba, wane dan Muhammadu, wane dan Abdullahi, wane dan Abdullahi kaza, aka waye gari abna al-gharbiyyin fikiran, sun zama ƴaƴan turawa a wajen fikira da faƙafa da kuma tsari? Me yasa? Ɗanmu ne, ɗanmu ne ya zama shugaban ƙasa, amma ba abin da yake sai kashe musulunci. Yanzu lokacin da za a kawo wannan shugaban ƙasan, na sani bai dai ku ya haƙuri, in dai aka zo to sai na faɗi, ko a haƙuri za a yi a saurara. Lokacin da aka kawo wannan shugaban ƙasar na yanzu, aka ce za a yi musulun musulun, wai wani mutum an turo shi ne ya zauna da ni, malami ne, ban san faɗa shi, wai ya ga alamun ina yaƙar abin bil haƙƙi, ya zo ne ya zauna ya gamsar da ni. Na ce a'a, wallahi ku fito tsirara kuwa 'yan siyasa ku yi ƙarya, in kun yi ba daidai ba a zage ku, ya fi ku yi abin da za a zagi musulunci. Na ce mushi wallahi idan mutumin nan ya zama shugaban ƙasa sai an zagi musulunci, wallahi sai an zagi musulunci. Kuma musuluncin da ake faɗa za a yi cutatuwa ma zai a hannun shi, don musulunci ya yi nan shi kuma ya yi nan. Wallahi bai iya kalmar shahada ta gaskiya ba, bai iya karanta aya uku cikin Fatiha. Duk mun faɗa, duk wanda ya san matsayin mu ya sani, ba abin da ban faɗa ba, amma ko waki ji ba ya ƙi gani ba. Wannan ai mun faɗa. Sannan ba shi ba, ina kuke da Fatihar Namadi? Wai mutane suna zagi, wai wani an ce karanta Fatiha ya kasa, wani tsohon mataimakin shugaban kasa, Fatihar Namadi. Ayya, sauran ma su zo su karanta, ai ba shi kila ma shi ya iya. Kun lura? Shi dan ya karanta ne ya gaza, sai aka ga wallansa. A'a, sauran ma su zo su karanta, zai ka gane wanda ba su iya Fatiha ba suna da yawa. Da na kusa tashi ka huta shi. An lura? Fatiha Namadi, sauran ma Fatiha ne, a zo a yi ka gani. Za ka gane maganar ba karama ba ce, ba su iya ba. Idan aka kai su wajen sarauniyar Ingila, malam, sarauniyar Ingila ta reni mutum kuma ya zo amfani musulunci ba malam. Bai yiwa, bai yiwa. Eh, wani wai shine ciyaman na masallaci da makaranta, amma makarantar mission yayi. Eh, amma shine ciyaman. Wai duk wanda gwamnati ta gaji da aikinsa shekara 35 ta wurgar da shi, sai ya zo ya zauna ce muku shine ciyaman na makaranta, shine ciyaman na masallaci, ya zauna ce ku kira min liman, bari in ji me yasa yake tsawaita sallah. A'a, wato nan ma ofishinsa ne kenan, amma ba laifinsa bane. Ku kuka kai mai takarda ya gina muku masallaci. Wallahi ku yi sallah a titi ya kuku zauna masallacin wanda bai san addini ba yana daka liman tsawa. Gara ku yi sallah a musalla a titi, ku yi watsi da shi. In zai bada don Allah ya bayar, bai bada tabi. Amma bai yiwa kai ka karanta littafin Az-Zawabitu Shari'iyyah li Bina'il Masajid. Ko masallaci aka kawo injiniya zai gina, to yana buƙatar malami kusa da shi, dan ba kada injiniyanci ba, a'a, malami zai gaya maka ya ake mimbari, ya ya kamata wuri kaza ya zama, ya ya kamata, saboda akwai ad-dawabitu shar'iyya, ka'idojin shari'a li bina'il masajid, dan gina masallatai. Ba da ka ake yi ba malam. In dai musulunci za a yi, dole sai an yi da malami. In dai musulunci za a yi.
'Ya'yanmu ne. Mutum ya zama minista baya so ku ce mai, ku mai magana addini, wai ba aikin addini yake ba. To aikin shedan kake yi? Wallahi matsalar nan jama'a ta wuce da kuke zato. Duk ba nan shimfiɗa nake, ban shiga karatu ba. Eh, saboda matsalar wato ina tattauna ta akan tana damuna, kuma duk da haka muna yi ne a gurgujen gurguje, kuma abin kai ka san ya shafe mu. Eh, an taɓa yin wani abu, zan rufe mana da shi malam. Lokacin wanda ya san NDA a jihar Kaduna, asalin tsohuwar NDA, to daga shekarar mu ne soja suka ƙwace makarantar mu, Government Secondary School Kurmin Mashi, suka maida ta mai command day, akwai command body. A wannan shekara muna JS3, wata malama mai karantar da inter science, wata malama ce kyakkyawa, fa'iqatul jamal. Wato ina faɗan abin don ku gane, kyakkyawan mata ce. Duk inda ake neman mace ta kai mace. Idan za ta zo koyarwa sai ta sa matsatsun kaya. Yara samari wani ɗan JS3, ai mun ɗan tasa mun fara gane karatu, ba fa wancan karatun bango ba, shi dai ɗaya karatu. Ana tattaunawa akan malaman nan da kyanta, sai aka irin date kuke jago, wani ya ce shi kuwa in ta zo ta juya bayan ta ɗin nan sai ya je ya taɓa gadon bayanta, sai ya taɓa mazaunanta. Za ka iya, za ka iya. Kawai ta zo tana koyarwa tana rubutu, ya je kuma ya taɓa. Kuma aka zo aka ta samu gaba, ajin gaba ɗaya aka ba mu kashi. Aka ɗauko sojoji suka yi mana likimo sosai. Da yake ba a son gano gaskiya, don Allah idan da ba ta yi kyau ba ita kaɗai ce, me yasa ita kaɗai aka taɓa? Kun lura? Ya kamata a sako wannan cikin balagaggu. Muna balagaggu a sako mana irin wannan karatu a gabanmu. Zai yiwu? Ashe da ganga ake yi. Eh, bari a ce karatun saboda abubuwa su yi yawa. Insha Allah tunda mala ya ce gobe za a ci gaba sama da wada'atan a masallacin gaba, insha Allah za a fara karatun gobe saboda abubuwan da ya kamata su fito su fito. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la